Wanda za ki ga tana roƙon namiji kuɗi, to 'yar wahala ce. Sannu.
Mace na ga interview da ka yi, like advice da kake ba wa 'yan mata a online, kana magana akan cewa su daina roƙon maza kuɗi.
Dama.
Shawara ne
Ai ba shi da amfani ai.
Saboda gaskiya ya kamata matan arewa su gane, shi yasa maza suke rena mata.
Duk wanda za ki ga tana roƙon namiji kuɗi, to 'yar wahala ce. A saba da wahalar.
Ban gane yar wahala ba dai, sai dai ko yar wahala, kai dai ka ba shawara su daina, ba kyau a mazanci.
Allah, yar wahala Kuma an gaya musu ba daina za su yi ba.
Ya kamata gaskiya, saboda kaga Bush, ko idan mace na roƙon kuɗi ko mutuncinta na zubewa.
Zubar da mutunci ne.
Ya kuma bayan da za a ce kina mace kina riƙe da wayan 1.5 baki da sana'a.
Bai da
Bai da amfani. To ka gani, to irin shawarar da ya kamata ka dinga ba su ni kana yin haka ka dinga burge ni, kuma zan tafi da kai Canada.
A'a, ban yarda ba. Ba zan je ba.
Ba ka je da ni ba?
Ba. Ni wallahi.
Kawai ka bari zan gaya wa Fatima.
Allah, ba zan je ba, na ƙi.
Shi kenan. A'a, ya haƙuri.
Na ƙi, ba za ni ba.
Ba ka son tafi da kai?
Ba zan je ba. Allah, ba za ni ba.
Ba sace ka ba.
A'a, ban yarda ba.
Ko to Bush, a can zan baka mata. Ta ma fi Fatima kyau.
Ban yarda ba, na ƙi. Na ƙi.
Kuma zan ɗauke ka a Mercedes.
Ban yarda ba. A'a. Ban yarda ba. Na ƙi.
Ba ka yarda ba?